Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan wata mai alfarma, watan da muminai mukan tare mu zauna don mu nuna murna da farin ciki da zagayowar wannan wata, wanda a irin wannan wata ne na Rabi'u Awwal aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fatan mutanen wannan gari gaba ɗaya Allah ya saka musu da alhairi. Dan dugarin da aka ce matasa suna ta ƙoƙari haifar da jaddada ƙaunar Annabi Muhammadu, wannan gari abin ayaba masa ne, Allah ya saka da alhairi. To an ce za a ɗora a wancan karatun, to sai mu ɗauki Annabi Muhammadu yana ɗan shekara 25 a rayuwarsa.
Za ku saurari wannan tarihi daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
A lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yana ɗan shekara 25, ina hannun amminsa Abu Ɗalib. Abu Ɗalib ɗin nan ammi ne ga ma'aiki da Abdullahi mahaifin manzan Allah, da shi Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali, uwa ɗaya uba ɗaya, mahaifiyarsu Binta, mahaifinsu Abdulmutallib. To tun ma'aiki yana ɗan shekara 8, mahaifiyarsa an san ta rasu, mahaifinsa ya rasu, ba shi da kaka, ba shi da kaka, ba shi da ɗaya kakan sai kaka ɗaya shine Abdulmutallib. Shi ma a shekara ta 8 ya bar duniya. Saboda haka ya miƙa ma'aiki hannun shaƙiƙin mahaifinsa Abu Ɗalibi. To Abu Ɗalibi ya riƙe ma'aikin Allah, sai ta kai ina samun falala da albarka iri-iri. Ya yi tafiya da ma'aiki sau ɗaya zuwa Busura. Rahibu Bahira ya ishara idawo da shi, masanin Attaura ne da Injila, ice lalle wani matsayi da wata daraja za ta kasance ga wannan ɗanaka. Kasan Yahuda sun fi kowa sanin manzan Allah, domin a lokacin annabi annabawa nasu ne, littattafai nasu ne, babu wani annabi a duk annabawan Allah wanda ike ɗan Maka ne, babu shi. Ba annabin da aka taɓa haihuwarsa a Maka sai Annabi Muhammadu. Don Abdullahi ɗan Salami ya tambayi ma'aiki, ike ce masa annabawa nawa ne? Yace annaba 124,000 ne. Yace mursalai fa? Yace 313. Yace akwai Larabawa? Annabi ce akwai Larabawa. Abdullahi ɗan Salami yace kamar su nawa ne? Ma'aiki ce su 7 ne. Yace dawa dawaye? Annabi ce akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Yace mu kenan Laraba mu 7. To a cikin bakwan nan ba dan Maka. Annabi Isma'ila shi ya kafa Maka. Tarihi ya nuna an haife shi a Wadu Saba'u, amma daga nan wajen Allah ya umarci Annabi Ibrahim aka ɗauko shi Annabi Isma'ila yana ɗan kwana 70 da haihuwa da mahaifiyarsa Hajara, Aka kawo su dajin Maka aka ajiye su, ba gida ko ƙwaya ɗaya, daga duwatsu sai bishiyoyi sai dabbobin daji sai ƙwarika. An gane? To shi sa Maka ba a taɓa haihuwar wani annabi annabi ba sai akan manzan Allah. To wannan ta sa Abu Ɗalibi da iya tafiya da shi wancan malami iganci da sigarsa isa aka dawo da shi. To da annabi ya shekara 25 a rayuwarsa, sai Abu Ɗalibi ya tara iyayen ma'aiki kamar Sayyidina Hamza, Sayyidina Abbas, da Hujulu, da Mugiratu, da Haris, da Abu Lahabin na cikin tabarya daɗin nan wanda Allah ya la'ane shi ɗin nan, da shi kansa Abu Ɗalib, wato su tara su ne yayyan Abdullahi wa'annan mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ga ɗanku, lokacin aurensa ya isa, amma ba ku sani har yanzu ba ɗora shi akan wata sana'a wacce zai yi ba. Kuma kun san mutanen Makka idan aka ce shekara 25 ta yi ga ɗa ba a yi masa aure ba, to mutanen Makka za su rinƙa mawaƙe su ne masa zamba. Sai ice to shawarar da nake nema a gunku, wayi kamata a ɗauki ma'aiki a kai shi in bayi sana'a? Sai Abu Lahabin na cikin tafar ya daɗin nan, wannan Allah ya la'ane shi, sai ce ina ganin a ɗauki Annabi Muhammadu a kai shi gun Utubatu ɗan Rabi'a. Sai da Hamza ya ce a'a. Sai ce to a ɗauke shi a kai shi gun Umayyatu ɗan Halfin, shine shugaban 'yan kasuwar Maka. Sai na Hamza ya ce a'a. Ice to a kai shi gun Walidu ibn Mugira. Sai na Hamza ya ce a'a. Sai ce to ya Hamza, ni na kawo mutum uku, ka ce a'a, ba ku kawo ko ɗaya ba, to ku ku kawo wanda kuke ganin ya kamata a kai shi gunsa. Shikenan sai Sayyidina Abbas ya ce ni ina ganin ma gun mace ya kamata a kai shi. Ka ce to a cikin matan Maka akwai Ruqayya, akwai Safiya, akwai Atika, akwai Zainab, akwai Umma, akwai As-Sayyida Khadijatul Kubra bintu Huwailid. Kaga waɗannan mata duk 'yan kasuwa ne. Sai Hamza ya ce to ai shugabar su gaba ɗaya ta Maka ita ce As-Sayyida Khadija, kuma ita ce wacce a lokacin tsakanin bayi da kuyangi a ƙarƙashinta da yara mutum 40,000 ne suke ƙarƙashin As-Sayyida Khadija. Shi yasa duk duniya a zamanin ba a samu mace dai a doron ƙasa wacce take da yara da dukiya kamar As-Sayyida Khadija ba. Sai aka ittifaki akan cewar a ɗauki shi ma'aiki a danƙa shi a hannun As-Sayyida Khadija. Mutum uku da Abu Talib da Sayyidina Abbas da Sayyidina Hamza suka tafi zuwa gidan As-Sayyida Khadija don su nemo wa ma'aiki sana'ar da zai. Suna zuwa suka yi sallama, yaronta mai sarata sai ya fito. Yana fitowa sai ga 'ya'yan gidan Hashim, sai koma ciki. Ice ya shugaba, an yi sallama na leƙa amma na ga 'ya'yan gidan Hashim. Ta ce haka ne. Sai ta leƙo, marhaban bikum, ahalan wa sahala, sannunku da zuwa, barkanku da zuwa, lale da zuwanku, me yake tafi da ku? Suka ce mun zo ne mu nemo ɗanmu sana'a a wajenki. Ta ce ɗanku wanne? Suka ce shi ne Annabi Muhammadu. Wato a lokacin Allah bai aiko shi ba, ni ne nake cewa Annabi Muhammadu, dan ba a kama sunan ma'aiki kai tsaye a ce masa Muhammadu kamar inda kafirai suke gaya ma, ba girmamawa ba jin nauyi. To saboda haka sai ta ce to tana buƙatar ta gan shi. Sai da na Abbas ya ce to ku tsaya, ku bi ni ba in je in kira shi. Idawo ɗakin da ma'aiki ike kwanciya, wato ɗakin Abu Ɗalibi, bai same shi ba. Ije Ka'aba bai samu aiki ba. Sai ije wata saura ta gidan Hashim, wanda 'ya'yan Hashim kowa ina zuwa ya huta. Yana gangarawa sai ya tarar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya tada kai da wani dutse. Iga wani maciji ƙato kamar dogon dabino ya nannaɗe ma'aiki, ya nannaɗe shi, ya fasa kai kamar zai haɗiye manzan Allah. A sai da Abbas da ya ga wannan sai koma da baya, sai ɗauko itace isassaƙe shi, ifere shi, ito da rubda ciki a hankali a hankali yake so i doke kan wannan maciji don iceci ma'aikin Allah. Saboda haka da izo kusa da macijin, sai macijin ya miƙa wuya haka.
Sai ya kalli Sayyidina Abbas, da ya buɗe baki sai ya buso ta iska, sai ta ɗaga Sayyidina Abbas a sama kamar takarda, ta tafi da shi, ta tafi da ta haɗa shi da wani dutse. Sayyidina Abbas sai suma a nan. Manzon Allah sai farka, macijin sai ya ɓata. To annabi sai ya tashi, ije dafa kafar amminsa Abbas, ike cewa ya amina, ya na ganka a nan da sanda a tare da kai, ni kuma ina kwance ina bacci. Sai ya buɗe ido ice ya ɗana, da Abu Ɗalibu da Hamza da ni mun je gidan Khadija a nemo ma aiki, ta ce a kirawo ka, na je gida baka nan, ka aba baka nan, na san kana zuwa nan ka huta. Ina gangarowa sai na tarar da wani maciji ya nan da ɗaya ka ya fasa kai zai sare ka. Na ɗauko itacen nan da ka gani don in doke kan macijin in cece ka, sai wata iska ta taho daga sasanninku ta ɗaga ni sama, ba inda ta ajiye ni sai nan inda ka gani ya ɗana. Sai na Abbas ce eh haka ne, wannan ba ita ce farkon darajarka da na gani ba. Akwai lokacin da kana wajen Halimatu Sa'adiyya kwananka 40 a gunta, sai na je da niyyar in ziyarce ka, ita kuma in gaida ita. Sai ta ce da ni kana cikin ɗaki in shiga. Da magariba ina shiga sai na ga saman ɗakin ya yaye, sai na ga wata ya sauko ya zo daidai bakin ɗakin ya rufe. Idan kai dama da ƙafa ka watan sai ya dama, idan kai hagu da ƙafa ka watan sai ya hagu, in kai dariya watan sai ya dariya. Sai ma'aiki ce eh, lokacin da ta kwantar da ni wani ɗan tsinke sai ya tsikari gefe na. Wannan da nake faɗa hadisin Ashafa ne, wato Ashafa ta ƙali'iyar kenan. Ice sai wani tsinke ya tsikari gefe na, sai na buɗe baki kamar zan yi kuka. Da na buɗe baki zan yi kuka, sai watan nan ya sauko daga sama izo rufe bakin ɗaki, ike cewa ya Muhammadu ya Ahmadu, kada kai kuka, idan kai kuka hawayenka ya zuba a ƙasa to har abada ƙasa ba za ta kuma tsuro da shuka ba. Manzo Allah ya ce saboda tausayin al'ummata sai na shanye kukana, sai watan ya zama abokin wasana. Idan ne dariya sai dariya, in ne nan da kafata sai nan da kafarsa. Shi sa manzon Allah aka ce tun da ike a wajen As-Sayyida Khadija bai taɓa yin kuka ba, yana jinjiri har zuwa girma. To daga nan sai na Abbas ce to sai mu ƙarasa gidan As-Sayyida Khadija. Za su tafi sai ma'aiki ya riƙe hannun amminsa ya ce ya Amina, dawo baya ni in shige gaba don tafiyar ta zama gajeriya. Ya ce haka ne. Da annabi jefa kafarsa sau ɗaya sai ga shi a ƙofar gidan As-Sayyida Khadija, sai ga Sayyidina Abbas. Abbas ya hango tafiyar da i kuma i kallata a kyauta ido, manzon Allah ya naɗe tafiyar da izinin Allah je inda ake buƙata. Wannan karama kenan ta Annabi Muhammad. Wannan fa Allah bai aiko shi ba tukun, wannan ba komai aka fara shiga ba, matsayin yana gaba na manzon Allah. Ana zuwa a sai da Khadija ta fito, tana fitowa sai ta ga ma'aiki, sai ta ce a wai wannan ne? Eh, ai mai gaskiya ne, mai amana ne, mai alkawari ne. To yanda za ku koma da shi, zan turo a tafi da shi. To yanzu sun dawo gida sati biyu yayi, an gane. A sayyada Khadija ta tara yaranta su 40, ta ce to ku zan ware, zan aike ku tafiya, zan haɗa ku da ɗan wajen Abdullahi. Duk maka kowa ya san gaskiyarsa, kuma saboda amana kuna kallon kowa so ike ikai ma ajiya. Mutanen Makka da kansu suka sa ma Aminu saboda riƙon amanan manzan Allah. To da shi zan haɗa ku, zan ba ku kaya ɗaiɗai, zan ba shi guda 40. Wato abin da na ba ku ɗaiɗai to shi zan tare ma guda 40 saboda amanarsa in ba shi. Kuma kowane guda ɗaya za a sayar da shi ne dirhami 20. Kowane mutum ɗaya ta ba shi kaya 500. Shi ko manzan Allah ta ba shi 500 so 40. Kayan sun kai kaya saboda tsabar amanar manzan Allah. Saboda haka a wannan lokaci mai sarata Khadija ta ce ka je gidan Abu Ɗalibu ka ce wannan ɗanasa i turo min shi lokacin da za a tafiya yayi. Mai sarata izo gidan Abu Ɗalibu suka gaisa. Shugabata tana gaida kai, bayan haka ta ce ka turo min wannan ɗana ka za a yi tafiya. Ice to ka je ka ce na gode, na gode, gashi nan yana zuwa. Mai sarata idawo gun Khadija, ice to ya ce ina zuwa.
Shi kuma Abu Talib ya shiga wajen ɗansa Annabi Muhammadu, yana kwance ya taɓa shi ya tashi, sai ce to sana'ar nan da muka nemo maka agun Sayyada Khadija, to ta ce ka je, sai ka shiga ciki ka ɗauko takalmi ka zo ka tafi. Shikenan ma'aiki ya tashi ya shiga cikin ɗaki ya ɗauko takalminsa na kaba, ya yi ƙaba ba jiƙa shi da ruwa ilaushi isa a ƙafarsa. Sannan ya ɗauko koren rawani ya ɗaura a kansa, ya ɗau farin mayafi iyafa ya fito. To baba zan tafi, ce to sai ka dawo. Yanzu ma'aiki ya zo ƙofar gidan Sayyida Khadija, tana fitowa sai ta ce to ya Muhammadu ga kaya na baka, kowane guda ɗaya dirhami 20, kowane ɗaya daga cikinsu na bashi kaya 500, amma kai na baka 500 so 40. Ice haka ne. Sai mai sarta ice ya shugaba Khadija, wannan yaronki da kika same shi, ki sani duk cikinmu ba mai ƙarfin zuciyarsa, ba mai gaskiyarsa, ba mai kwarjininsa, ba wanda ba shi da tsoro kamar sa. Khadija ta ce au bai da tsoro? Mai sarta ya ce ai wannan bai da tsoro, ban taɓa ganin mara tsoro kamar wannan ba, ike nuna manzan Allah. Ai sai Khadija ta ce to ba in jarrabe shi tunda bai da tsoro. Sai ta kiran ma'aiki ta ce to da ina so za ku yi tafiyan nan akan wasu raƙumai, amma raƙuman mafaɗata ne, saboda tsananin faɗansu ma aka yi musu bu ɗaya ba a zuwa kusa da inda suke. To da na so ka tafi akan raƙumi ɗaya daga ciki. Sai annabi ce in kin yi izini sai a je. Ta ce ai raƙuman suna da faɗa, ka san faɗan raƙumi ya bambanta da faɗan ƙananan dabobi, in yawa kan mutum hallakar da shi yake. Yace ya shugaba Khadija, in kin yi izini a ɗauki raƙumin. Ta ce eh, dama mai sarauta ce da ni baka da tsoro, amma kana ganin ba komai. Ice ba komai. Ta kira shi suka fito. Ta ce kaga shinge gashi can? Ice eh. Ta ce akwai raƙumai guda biyu, ka je ka ɗauki raƙumi guda ɗaya, amma na jaddada ma, na sake jaddada ma, ka kiyaye waɗannan raƙumai suna da tsananin faɗa. Annabi ce ba komai zan ɗauka. Sai ta ce mai sarata yaka ka bi bayansa, idan yana tafiya ka laɓe, in ka ga ya zira ƙafa cikin shingen ya tunkari raƙuman, to bai da tsoro, kamo hannunsa kada ya tsallaka ciki raƙuman nan su hallakar da shi. Bani Hashim su rinka cewa an cuce su don sun zo neman sana'a an hallakan musu da ɗa. Mai sarta ice to, ta ce to ya Muhammadu ga shinge can, shige ka tafi. Maza Allah ya tafi, mai sarta sai ya laɓe a jikin danga zai bi shi. Da annabi ya taka ɗaya biyu, a na uku sai ya jefa kafarsa cikin shingen. Shi ko mai sarta sai ya leƙa don ya ga annabi, sai ga annabi can nesa, in zai kamo annabi sai ya taki so 100 tsakaninsa da manzon Allah. Kaga magana ta ƙare, ma'aiki ya shiga gun raƙuman nan. Mai sarta sai ya juya, yana juyawa sai ya rinka cewa wayyo Allah ya Khadija na shiga uku. Ta fito menene? Ai raƙuman nan sun tattaka Muhammadu, sun man kaza, sun man kaza, saboda ya riga ya shiga. Ta ce kai da na ce ka bi shi, ice na leƙa na gan shi can nesa, bayan da zan yi in kamo shi, sa na to a nemi taimako a je a cece shi. A sai da Khadija ta kururuwa, mutane suka fito, maza da mata, masu sanduna, kwari da baka, kibiya, don me a zo a ceci ma'aiki. To shi kuma ma'aiki lokacin da ya zira kafarsa a cikin wannan shinge, raƙumai sai suka ga wani baƙo ya taho, sai suka miƙe tsaye. Annabi sai ya ci gaba da tafiya gunsu, suka bubbuga kansu, suka yi ƙara, suka ɓalle turken, suka yi kan Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam. Suna zuwa gabansa sai ɗaga hannu haka yana ajewa, sai gwarab suka faɗi gaban manzon Allah. Suka ɗauki bakinsu suka rinka gogawa akan kafar takalmin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sai sunkuya, sai ya riƙe leɓen wannan raƙumi, ya riƙe leɓen wannan raƙumi, sai ya ce ku ji daga Muhammadu bin Abdullahi, shugabarku Khadija ta ce kuna da faɗa, saboda faɗanku ba a zuwa inda kuke. To ina tabbatar muku daga yau kar ku ƙara yin faɗa dan zargin da ake muku a janye shi. Kun yadda? Suka kaɗa kai sun yadda. Ice in kun yadda ku taso ku biyo ni. Manzan Allah ya tsallako shirgen ya fito, raƙumai suka bi shi. Yana tafiya ga raƙumai jagob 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 a bayan manzan Allah.
Sai ga Sayyida Khadija da sanduna da kwari da baka da mashi ta toce ta ma'aiki. Tana tawowa sai ta ga gashi na ya toga raƙumin zabga zabga a bayansa suna tafiya, sun sallama sun bi manzan Allah. Saboda haka Sayyida Khadija tana zuwa, me suka yi ma ya Muhammad? Ta ice ba komai sai alheri. Ai ba za ki ƙarya ba, tun da muka haɗu da ki kin ce ai tafiya a kansu, to a kansu za a tafi. Kai ku durƙusa man gun shugabanku. Sai raƙuman nan gwarab suka faɗi gaban Khadija. Wannan abu sai ba ta mamaki a Sayyida Khadija. Ta ce to abun haka ike? Sai ta riƙe baki. Ta ce to ya za a tafi a kansu? Ice ai akai za a tafi da izinin ubangijin Ka'aba. Ta ce to ɗauki ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗauki na kusa da shi. Sai ta ce to wa za a bi ɗayan? Sai ce to ke kika san kallon da zaki a cikin yaranki, ki bai wani ɗayan. Sai ta ce mai sarata ɗauki. Sai ce a'a ya shugabata, na san wa'annan raƙuma, na dai ɗauki nawa. Annabi dafa ce mai sarata ɗauki, yanda za ka sa takalmin ƙafarka haka za ka sarrafa wa'annan raƙuma. Ni ne fa Muhammadu na ce su daina faɗa, har abada sun daina, har abada sun daina wannan faɗa. Shikenan mai sarta kawai sai zo kusa da raƙumin, yana shafa raƙumin sai ga raƙumi na linshe ido. Sai zo mai sarta shi ma ya samu karama da karaman manzan Allah. Shikenan aka zo za a yi tafiya. Da aka zo za a yi wannan tafiya ta haɗa su su 40, manzan Allah ne na ɗaya. Aka zo Usfahan inda ake taruwa a yi wannan tafiya. Sai ga Amr ibn Hisham da yaransa, wanda zai zama Abu Jahil a nan gaba kenan. A ƙarƙashinsa akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Shajjaru da sauransu. Sai ga mai sarata ibn Hajjaji, hakimi ne na Abu Sufyanu, ba mai sarata yaran Sayyida Khadija ba, shi ma ya fito da yaransa. Sai ga Abdul Ka'abati, wanda zai zamo Abubakar Saddiqu nan gaba yayin da aka aiko ma'aikin Allah kenan. Wato sunansa lokacin jahiliya Abdul Ka'abati. Saboda haka a ƙarƙashinsa akwai Sayyidina Usman bin Affan, wanda yake zama sirikin manzon Allah. Akwai Abu Dalhatu, akwai Zubair bin Awamin, akwai Sa'adu ibn Abi Waqas. Waɗannan suna ƙarƙashin jagorancin Abdul Ka'abati. Sai ga Utubatu ɗan Rabi'a, shi ma da yaransa, Walid ɗan Mugira, shi ma da yaransa, da dai sauran manya-manyan kafirai wanda za su zama kafirai yayin aiko ma'aikin Allah, da wannan za su zama muminai a yayin aiko ma'aikin Allah. Aka zo za a yi tafiya mutane 100 da wani abu. To da aka zo za a yi tafiya, sai aka ce ya kamata tafiyar na a yi mata alƙibla, a sa shugaba wanda zai ce a yi, kar a yi, a yi nan can za a yi. Aka cewa za a sa? Sai Asi ɗan Wa'ili ce a sa shugabansa, shine Amr ibn Hisham, wato Aba Jahal kenan. Yaron Khadija ya ce ni kuma ina ganin wanda ifi kowa gaskiya a nan shi ya kamata a bi shugabanci. Aka ce waye? Ice Annabi Muhammad ya fi kowa gaskiya. Saboda haka faɗar wannan sai Aba Jahal ce a'a, ai ba zai yi a ce shi ne zai jagorance mu ba, ‘ya'yanmu ma na uku ko na biyu sun girme shi. Sai aka ce to tun da haka ne ai ƙuri'a. Aka ce to ayi da wa za a yi? Mai sarta ce da ni za a yi. Asi ɗan Wa'ili ce ni ma da ni za a yi, amma ni zan zaɓa wa Aba Jahal. Shi ko mai sarta ce to zan zaɓa wa ma'aikin Allah. Aka ɗauko dinariya, nan ya lotsa nan ya tudu. Aka ce to kowa ya ɗauka. Sai mai sarta ce na zaɓar wa shugabana kwari. Sai Asi ɗan Wa'ili ce ya zaɓar wa shugabansa tudu. Sa'adu shi ike wa mutanen Makka ƙuri'a. Sai aka ɗauki wannan ƙuri'a sai aka bashi. Zai kaɗa to mutanen Makka wanda duk ta nuna shugaba ne an yadda, suka ce sun yadda. Sa'adu ya cilla, sai kwari ya fito. Waye shugaba? Annabi Muhammadu. Sai Abaja ce kai Sa'adu ƙarya kake, ban yadda ba, lokacin da ka kaɗa hannunka ka lankwasa don kwari ya fito, shi sa kwari ya fito. Sai Annabi ce a'a, ku bashi ya zaɓa kuma i kaɗa. Aka bashi dinariya. Shi Abaja ce to ku sani ni ne da kwari, kun shaida? Suka ce eh. Ya cilla, sai tudu ya fito. Waye shugaba? Annabi Muhammad. Sai Abaja ce gaskiya wannan yaron ba zai shugabance ni ba. I nuna ma'aiki ice wai wannan yaron ba zai shugabance shi ba. Aka yi tsit. Sai aka ce to Amr bin Hisham ya kake ganin za a ce a yi tafiyar a wargaje ba shugaba, a yi ta kawai a zube? Aka ce shikenan a yi. Suka yi wannan tafiya ba shugaba. Aka fara tafiya.
Ana tafiya, ana tafiya, sai aka shiga wani daji wanda sai an keta ta dajin aje inda ake buƙata aje. Ana shiga wannan daji, Aba Jahal shine a gaba, sai je tadda wata rijiya wacce matafiya suke ɗiban ruwa su sha, su wanke jikin, su guzuri da shi. Suna zuwa daidai nan sai ce ku tsaya. Yaransa suka tsaya suka kewaye rijiya, ayari can kowane ayari ya karkasu dama. Saboda haka suka sha ruwa suka wanke jikinsu, za a tafi, ce ku tsaya, sai mun azabtar da Annabi Muhammadu a wannan tafiya. Suka ce Abal Hakam, ta wace hanya? Ice ta mu cike rijiyar, in aka bar wannan rijiyar ba za a kuma samun ruwa ba, sai an yi na an waye an kusan yini ana tafiya sannan a samu rijiya. Bai saba tafiya ba, saboda haka na ga alamar duk ruwan da muka to da shi kowa ya amfani da shi, suna sa rai da wannan rijiyar, to mu cike ta. Suka ce Abal Hakam, a ciki. Isa aka ɓallo shirin bishiya manya guda uku aka zuba, suka murgino duwatsu manya guda uku aka zuba, aka tura yashi, aka binne rijiyar ba don komai ba kan ma'aikin sharuwa. Shikenan sai ce kai, duk inda dabban mu ta kashi a tsintsince, kar matafiyan in sun zo su ce wani ya zauna a nan shi cike rijiyar nan. Aka tsince kashin dabbobin, ice inda ruwan ma izube a saya shi a barbaje, aka barbaje itafi. Sai ga Abdul Ka'abati, wato kamar inda na faɗa Abubakar Saddiqu kenan, izo i shige gun, shi ma bai ga rijiyar ba kuma ya san da ita. Utubata ɗan Rabi'a izo ya shige, sai ga ayarin mai sarata, ayarin Annabi Muhammad Yana zuwa sai ce ya Muhammadu, nan wajen akwai rijiya da muke zama mu sha ruwa mu wanke jikinmu, amma na ga alamar babu ita.
Sallallahu alaihi.
Sai ma'aiki ce to a duba mu ko za a dace. Ka ce a duba. Su 41 aka bazama, wannan iduba nan, sai ma'aiki je tsakiyar ta ya tsaya, sai rinka jin numfashi a ƙarƙashin kafarsa. Ashe reshen bishiyar ne ike sanar da Annabi Muhammadu nan ne inda rijiyar take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sai ya ɗauke kafarsa, sai ga ɗan ganyen ya dumburo haka, sai ce mai sarata, ko nan ne bigiran da rijiyar nan take ne? Sai ce to ina jin koran ne. Annabi ce tsaya mu ga. Sai ya kama leɓen wannan ganyen da ya tsiro na wannan reshen, da ya jawo sai ya ga abu ya fito zararara haka. Sai annabi ije ya fadda reshen gu ɗaya, maimakon reshen ya faɗi, ai sai idda su a nan i zama bishiya ta fidda ganye da reshe da 'ya'ya ta rangazo kan manzon Allah, sai ta masa inuwa gunye lublub. Manzon Allah sake janyo ɗaya reshen ijefar, sai shi ma idda su zama irin wannan reshen na farko. Ma'aiki sake ɗauko ɗaya reshen ijefar, shi ma ya zama irin wannan reshen na farko, sai inuwa ta faru gun duk ya lulluɓe haka. Sai mai sarta ileka, sai ce ya Muhammadu, gun duhu ne da shi. Annabi ice wani irin duhu? Da ya leƙa sai ce ai duwatsu ne guda uku, shi sa ka hango duhu. Ya za a yi? Mai sarta ce to ya za a shiga a fito da su? Ce a'a, ni zan fito da su ya mai sarata. Ba kuna son ruwa ba? Suka ce eh. Sai ma'aiki ya sa hannunsa wannan na dama izina shi a matarsa, da ya sa can sai ma'aiki fito da hannun haka, sai haka da shi, suka ga ina tsawo yana tsawo, har ma ayarin suka fara tsoron manzan Allah. Hannu ya miƙe ya miƙe ya miƙe can sama, suka ga jajayen jikin Annabi Muhammadu fari ta kalkal yana ɗaukar idansu. Sai ma'aiki idan na hannunsa ƙasa idan zama kamar sufurin, sai suka ga ya zuƙe hannun, sai ya leƙa rijiya kawai, sai ya saki hannun, sai hannun ya tafi. Ba inda hannun ya tsaya sai yadda ije kan dutse na farko, sai annabi ya ɗago shi a haka ya ajiye shi a bakin rijiyar, ya ɗauko ɗaya dutsen ya ajiye a bakin rijiyar, ya sake ɗauko ɗayan ya ajiye a bakin rijiyar. Mai sarta yana leƙa sai ga ƙyallin ruwan, sai ce ya ma'aikin Allah, nan ne gun da ruwan ike, na hango ƙyallinsa. Sai mai sarta ce to ku zo mu taimaka mu tura duwatsun su bar bakin rijiyar. Suke su tura suka kasa. Annabi ce ba haka za ku yi mai sarta, ka ga yadda za ku yi. Sai sa hancin takalmin nan na kaba, sai izin guri dutse ɗaya, ɗayan idake ɗaya, ɗayan idake ɗaya, ɗayan da idake ɗaya, sai suka gangara suka tafi. Da suka je ƙarshe sai suka ji wannan duwatsu suna salatin Muhammadu Rasulullahi. Wannan abu sai ya bai mai sarta mamaki, sai ce a'a ya Muhammadu, ya haka? Ice a'a, karka ce komai, kai shiru. Ya ga mamaki. To tafiya da ma'aiki a dole ka sha mamaki. Saboda haka a wannan lokaci sai mai sarta ya karɓi mayafai kukkulla, ice a ba da salka a ɗaure ta a ɗebo ruwa. Annabi ce a'a mai sarata, kowa ba shi mayafinsa.
Kuma aka bashi mayafinsa. Annabi sai ya kwance koren rawanin nan na kansa, sai ya ɗaura a bakin rijiyar, sai ya zauna a gefenta, sai ce duk mai buƙatar ruwa ya zo da abin ɗiban ruwa. Suka kewaye ma'aiki, kowa da abin ɗiban ruwansa. Sai ce kuna buƙatar ruwa? Suka ce muna buƙata. Sai annabi ya tashi, sai ya ɗauke wannan rawanin na bakin rijiya, sai mai kansa ya ɗaura, sai haka da hannunsa akan rijiyar, ijuya ya kuma haka, ijuya a na uku, sai annabi ya haka da hannunsa, yana yi sai rijiyar ta tuntsuro haka, tana tuntsurowa annabi sallallahu alaihi wasallama sai haka da hannunsa iyafa baya, ina yafawa sai ruwan tun daga ƙasa ya taso su izo bakin rijiyar, sai ya rinka bulbula ta wannan karkatar wacce manzon Allah yi masa. Sai ma'aiki ce to ga ruwa nan kowa isha ya amfani da shi. Aka sha, aka wanke jiki, aka yi komai. Bayan an gama za a tafi, mai sarta ice ya Muhammadu, wannan rijiyar wasu da suka riga mu ne suka cike ta, mu ma mu cike. Annabi ce a'a, mai sarta ga nasiha, duk sadda wani mutum ya kulla ma shari, ubangijin Ka'aba ya tserar da kai, mallaki zuciyarka, i ƙoƙari aikata ma alhairi, kai ne sama da shi. Shine siffan manzon Allah wannan. Ice in ka rayu mai sarta, in ka zo nan wata rana za ka ga nan gun ya zama alƙarya, kuma za ka ga ana shan ruwan nan dare da rana, safiya da yamma, ba zai kare ba. Yace haka ne. Aka ci gaba da tafiya. A dajin akwai Hebron. Hebron shine babban malamin Yahudawa wanda buhuta nasara nan kafiri da iso in mallaki duniya Allah bai bashi ba. Sai Allah ya jarrabe shi da ƙaunar Annabi Yahaya da san Annabi Zakariya. To a zamaninsa aka kashe Annabi Zakariya, aka ɗauki Annabi Yahaya aka sa a tasa, aka yanka shi, aka rufe shi. Yana dawowa sai iji labari, ice to lalle bani Isra'ila kwanan su ya zo ƙarshe. Buta Nasar ya ɗaura yaƙi, ce duk inda bani Isra'ila suke yana buƙata a kashe su. Ije in ruguza Baitul Maqdis ya kaca kaca, yace ibadan ma sun daina yi a ciki, saboda me? Sun kashe masa Annabi Yahaya, amma fa shi ba mai imani ba ne. To tun daga nan sai ya baza bani Isra'ila suka rasa ma ƙasar da suke. To irin wannan malaman da suka ƙago ruhubaniyanci, wanda Allah ce sun ƙago ruhubaniyanci amma ba su kiyaye shi ba, saboda me? Sun wa Allah kishiya. Sun ce inna Allah thalisun thalatha, Allah ɗayan uku ne, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah. Kaga abu ya ɓaci, ka shiga halwa amma Allah uku, ai abu ya lalace. To shine dalili. To a wannan dajin akwai Hebron, irin wannan malaman, amma shi ya sallama ga Annabi Muhammadu tun kafin ma aiko ma'aikin. Shigowa su wannan daji, wannan malami sai irin jin ƙanshin jikin ma'aiki ya same shi a hasumiya ina halwa. Sai ya buɗe labule ileko, sai ga jajayen Larabawa. Sai aran sai ce kai, a Larabawan nan in akwai, in sun tabbata ‘yan Maka ne, to akwai annabin nan na ƙarshen zamani. Sai ce da yaransa kai, je ka can ayarin wannan ifi kowa kyau, ka ce zo ina kiransa. Ayarin Abajahal shine a gaba. Wannan yaro da izo i duba fuskoki i gaba mai kyan Abajahal, sai ce kai, ka zo in ji babana. Ice ina ina, ice ina waccan hasumiyar. Sai ce ku zo mu je. Sai ɗeba ayarinsa suka je gun wannan Hebron. Sai ya sauko, ina sakowa irin gumi Abajahal, shi ma irin gume shi. Ice ya kai ma abocin kyau da kamshi, shigo ka dajin nan na ji ya ɗauki kamshi saboda darajarka, na ƙago wata walima a yanzu. Kai ku ɗebo buhuna. Suka ɗebo, aka zazzage dabino, aka zazzage cikui. Ice ku ɗauko ƙoƙuna, aka zuzzuba ruwa, aka sa faifai aka rufe. Ice to ya kai wannan ma'abocin kyau da ƙamshi, saboda darajarka na ƙago wannan walima. Za a ci a baza. Ce ku tsaya, kar ku ci, ku bari ayari ayari su ƙara nan duk tafiyar da muka yi su zo nan, don su san duk inda na je a duniya ina da martaba, ina da daraja. Shi ɗaukaka yake so dama, ashe bai sani ba ɓaci za ta yi a gaba. To shi ne kawai sai ga wannan ayari ya zo, wannan duk dai ayarin suka zo, har ayarin ma'aiki ya zo. Yana zuwa sai shi Aba Jahal ice to ya kai wannan malami, abin da ka faɗa ɗazu kafin zuwan wa'annan, tashi ka maimaita. Sai malamin ita ce ya ku wa'annan Larabawa, in zato na ya tabbata ku ƴan Maka ne. Suka ce eh. Ice to akwai wani sirri a cikin ku. Kuma wannan ina ba ina da daraja, ina da girma, shi kuma sadadin nan daji ɗauki kamshi da haske na jikinsa, amma na kago wata walima ban san zai zo ai da an yi walima da kuma shanu, amma da haka cikin dabino nan da ruwa ku yi amfani da shi. Amma da cikin mutanen Makka kun zo da inda jin da maka. Suka ce gaskiya ne. Aka ce a ci walima, duk wanda ici ya ci darajar wa Aba Jahal.
Aka kama cin walima. Wannan malami sai koma hasumiya, sai ɗauko Attaura da Injila, izo ya zube su a gabansa. Sai ya buɗo a alluna na Attaura, sai ya buɗo inda Allah ya siffata idan Annabi Muhammadu, Allah ya siffata wuyan Annabi Muhammadu, ya siffata gashin kan Annabi Muhammadu, da yanayin canjawar jiki na launin Annabi Muhammadu. Sai ya buɗo idan a karance, ya karanta idan ma'aiki, kalli idan Abajahal, ga wannan idan na karance ba shine wannan idan na fili ba. I karanta wuyan ma'aikin Allah, wuya ne mai kakke, dogo, subul subul, ba tudu ba kwari, gogagge kamar azurfa. Kai, wuyan ma'aiki ya fi azurfa. Da ikallata ikalli wuyan Abajahal, sai ga kai, wannan wuyansa a dakire iki, shi ko mai wannan wuyan gogaggen wuya ne da shi. Sai kuma malamin nan sai ya canja fiska, ya kalli fuskar wannan Balarabe, ya karanta idan. Da ya karanta idan ka, yana kallon ka, in ba shi ba ne sai ya canja, har dai fuskarsa ta kai kan fuskar idan Annabi Muhammadu. Ai da ya kalli idan Annabi, ya karanta shi a rubuce, a karance a littafi, sai ga farin idan Annabi, farin ya fi farin farin fari, bakin ya fi bakin bakin baki. Sannan tsakanin fari da baki na idan ma'aiki akwai wata jar azurfa tana kai kawo da Allah ya ado da shi. Babu ido tsarkakakke kamar idan manzon Allah, idan da ba abin da baya gani, ya ga mala'ika, ya ga aljani, ya ga Allah, shi kadai wannan idan nasa. A ƙarshe wannan malami da iga toga mai idan, sai karanta wuyan a karanci, sai kalli wuyan ma'aiki, sai ga duk wanda suke zaune a gun ba mai tsawon wuyan ma'aiki, ba mai kyallin wuyansa, ba mai dogon wuyansa, ba mai santsin wuyansa, ba mai gogaggen wuyan ma'aiki. Ya ga ba tudu ba kwari ba gurbin makogaro a wuyan manzan Allah. Sai ce kai jama'a ku tsaya. Sai nuna Abajal ya ce kai ka yi haƙuri, ɗazina ce dan darajar ka ne wannan walima, ashe ba kai ba ne wancan da izauna rabinsa a ƙasa rabinsa akan tabarma, dan darajarsa ne wannan walima. Sai Abajal ya ce ƙarya kake yi, ka san shi ne? Ya ai bai taɓa ma tafiya bare ka ce ya shige ta nan, ka san shi. Sai malamin ya ce kun ga wannan, wallahi na san shi fiye da yadda iyayensa suka san shi, kuma na san shi fiye da ku kanku. Ice shekara ta 131 a rayuwata, shekara ta 90 ina ganin sunansa kala-kala, tun ina kan karewa har na haƙura na ƙyale shi, sai na sallama na bi shi. Da ya ga an sa wannan ayata Alƙur'ani, Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffar rahama'u bainahum, to in yazo kan Muhammadu sai kankare, in ya gaba sai ga Muhammadu ta tashi. A cikin Attaura wannan ayat take, aya Alƙur'ani ce, amma Allah ya saka ta a cikin Attaura dan a sanar da su. Ice duk inda na kankare sai da na kankare so bakwai, amma da na buɗo sai in ga Muhammadin nan dai a gun. To sai na bi sai na sallama masa, sai nake ta so in gan shi. Abajal ce da shi to tun da ka ce ka san shi fiye da iyayensa fiye da mu, to ya sunansa? Sai malamin ya ɗauko Attaura i buɗo shafin sunayen ma'aiki, sai ce to wannan muna ce masa Rambazu, muna ce masa Barkalun, muna ce ma Mazu Mazu, muna ce ma Baba Baba. Ai da ya faɗi wannan sai Abajal ce ƙarya kake, sunansa Muhammadu bin Abdullahi. Sai wannan Hebron ce a'a, ni fa na gaya muku ne gogayya da karatu, ku Laraba jahilai ne, ba ku da ilimi, ba ku da addini, addini yana hannunmu. To yaya za ka ce ka san shi fiye da mu? Ice yawwa, yanzu ka zo da tambaya. Ice kun ga wannan, i nuna ma'aiki a siffarsa, shi ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, ba matsakaici ba ne, kuma dogo ne, gajere ne, matsakaici ne. Sai malami ce au, ai sai Abaja ce au, to kuma ka faɗi magana ka rusa kanka, ka ce ba shi ba ne, ka ce shi ne. Sai ce tambaya ta za ka sake yi. Ice ai ba abin da zan tambaye, ka ce ba dogo ba, ba gaje ba matsakaici ba, kuma ka ce dogo ne, gajere ne, matsakaici ne. Ice ai akwai manufata. Ice to me manufarka? Sai ce yawwa, a nan wajen kai ka tashi wanne ya fi kowa tsawo a nan. Abajal kewaye idan sai ga Utubatu ɗan Rabi'ata.
Sai ce Utubatu tashi. Utubatu dogo ne mai tsawo da faɗi, da ya tashi sai Abaja ce yanzu ka haɗa wannan da wannan. Sai ce tsaya ka gani. Sai ya kallaci ma'aiki a zaune, shi wannan malamin, sai ce ya mazu mazu, ba dan in sa ka aiki ba, je ka kusa da wancan dogon ka tsaya. Annabi ya tashi daga nesa, Utubatu ɗan Rabi'a ya fice manzan Allah a tsawo. Sai ma'aiki ya taho, sai aka ga yana tafiya yana tsawo, yana tafiya yana tsawo, yana tafiya yana tsawo, yana ƙarasawa suka yi daidai da daidai da shi. Sai ce to ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Sai Abajal ya ɗauko itace sai ya ɗora a tsakiya, wai iga ina ne ya tudu ina ne ya kwari. Ai yana ɗorawa sai icen ya tsaya ɗab a tsakiyar kansu, idan na icen ya ɗago. Sai malami ce to a cikin ku ya fi kowa gajarta. Sai Abajal ijiyo ido sai ce ga Walidu ɗan Mugira, dama gajere ne ɗan kutumba mai dogon ciki. Ah, haka Allah ne siffata mana ko utullin ba'da zalika zanin, ko haka Allah ya ce. Ai da ya zo gaban ma'aiki na cewa mu ne maka, mu ne asalin maka kaza ka, sai Allah ya ce ka gaya masa utullin ba'da zalika zanin, ka ce masa bayan wannan munin nasa na katon ciki dan zina ne ma ba shi da uba. Haka Allah ya sifata shi. Ije ya samu babarsa tana tukin tuwon alkama, sai ya riƙe muciya ice to ke kin san Muhammadu? Tace na san shi, in yi magana gaskiya ce, muna sana muke kareta shi, ya ce ni dan zina ne, yaya? Ta ce a tunda ka ce duk maganarsa gaskiya ce, haka ne. Au ke ni dan zinan ne? Ta ce a ba ka ce ya fi gaya ma ba, haka ne mana. Da ya ɗaga tukunyar tuwon sai doka ta da ƙasa ta uwar tasa. Ma'aiki ya zo zai shige, sai ga taro, aka ce me ake? Ai Walid dan Mugira ne ya fasa tukunyar babarsa saboda ta ce abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai aka ji ana yin maganganu a waje, ita mahaifiyar nan ta sai ta leko, tana zuwa ta riƙe kafan ma'aiki, ta ce abin da ka faɗa gaskiya ne, kaga tukunya ta tuwo ya fasa min. Ma'aiki da tausayi yake, sai ce to tuwon shikenan ko da wani? Ta ce shikenan gashi diye ƙasa. Sai ce a to ba in gyara miki shi. Sai annabi ya tattara tukunya, ya tattara tukunya, isa ta a mayafi, ijuya ijuya, da ya ɗora kan wutar sai tukunyar ta miƙe ta koma inda take, ƙasar ta fita, aka tuka tuwon kuma aka ci shi a cikin gida. Kaga wani abu kan wani abu kenan. To haka manzon Allah yake. To a ƙarshe Aba Jahal da ita shi wannan Walidu dan Mugira din na ice ga wannan gashi dan duk saka a ƙasa, annabi kuma jan gashi yayi tsawon Utubatu dan Rabi'a. Malamin nan sai ce ya tsaba tsaba, ba san isa ka aiki ba, je kusa da wannan gajeren ka tsaya. Ba sai ma'aiki to ba, yana tafiya yana ƙasa, yana tafiya yana ƙasa, ina tafiya yana ƙasa, da izo kusa da Walidu suka yi daidai da daidai da shi. Sai Aba Jahal sai ya koma gun Umayyah dan Halafin, shugaban yan kasuwan Makka. Sai ce Umayyah ce na'am. Yace kaga tsohon nan fa ya tsaface Muhammadu, sihirci yaron nan yayi. Ka taba ganin mutum ya sama ya ƙasa tun da kake? Ka ji shi fahimtarsa kenan. To sai malamin ice a'a ba tsaface shi ne ba, duk duniya ba mai jiki irin jikin wannan, kuma na ga za ku yi mawauta ko Laraba maka. Ye musu wa'azi, ye musu wa'azi, to a ba za ka san ba zai ji ba. To wannan gun sai i daidai da bayan an aiko ma'aiki ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Wata rana wani almajiri bayan an yi auren Sayyidi Aliyu da Sayyida Fadima, sai wani almajiri je gida ya ce a ban sadaka saboda girman Allah. Sai da Fadima sai ta ɗauko ta tsagin gurasa sai ta bashi. Da ta bashi, garin ta bashi hannunta sai ita taɓa hannun almajirin. Ita fi da Aliyu ya dawo ta ce ya Aliyu, wani almajiri ya zo garin in bai sadaka hannuna ya gogi hannunsa. Sai Ali ke cewa to tun da haka ne wallahi duk almajirin da ya shigo gidan nan sai ya ɗanɗana ni, ya san yadda nake. Magana sai ta kai kunnen ma'aiki. Annabi da iji wannan sai ya tashi sai ito gidan Aliyu. Da ya zo ƙofar gidan Ali sai ya canja kama, in shiga yaro ƙarami almajiri ya ɗauki akushi na itace sai shigo gidan Ali. Yana shigowa sai ga Aliyu, sai ce kai ne almajirin da ka shigo je? Ce eh ni ne. Sai ce to yaka mai isa matata ta zo baka sadaka hannunta ka bari ya taɓa hannunka?
Sai ce haba Aliyu, kai fa tsarkakakke ne, matarka tsarkakakkiya ce, yan mai tsarki ne, babanta daga mai tsarki ke, wani abun aibu ba zai shigo gidanka ba. Sai Ali ce to naji, in ka sake da gidan nan sai ka ɗanɗana ni. Sai wannan almajiri ce a'a, nan gidan Allah ne, gidan ma'aiki ne, sai na shigo gidan. Sai Ali ce to shi kenan, tunda sai ka shigo tsaya ka ga. Ali sai gyara mayafi, bai san manzon Allah bane shi, da ya ga almajiri ƙarami a gabansa. Sai ya ƙwace akushin ya ajiye abu ɗaya, ya haɗa hannun almajirin ya riƙe haka. Sai almajirin ya zama hannunsa ɗayan, ya kuma zama ɗayan, sai ya riƙe Aliyu da hannu ɗaya, ya ce to yi min abin da za ka yi min. Aliyu haka yi haka, sai ya ji zai ji ciwo, sai ya zira wannan almajirin ido, iga almajirin nan ko kallonsa baya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.